Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci, insha Allahu ta'ala. A yanzu za mu tattauna akan wani abu mara daɗin ji wanda yake da muni ƙwarai da gaske, cewa an kama wani yaro saurayi wanda bai wuce kimanin shekaru 23 ba, ya sace wata yarinya mai kimanin shekaru 13, ko kuma mu ce ya yi mata kisan gilla, kisan dirtsiya. Wato kamar yadda ya labarta da kansa, tana yin talla ne ita yarinyar, sai ya kiraye ta cikin wani kango da ya ce aiki yake a kangon, ya sayi fanke a wajenta. Bayan ya siya, ta ce ya ce zai shiga gida ya ɗauko mata kuɗin. Yana juyawa kawai sai ya ɗauko wuƙa ya yanka mata maƙogwaro. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Bidiyon ya yi muni sosai domin har da gawar yarinya ɗin, domin bayan ya kashe wannan yarinya ya gina rami ya binne ta. To bayan jami'an tsaro sun ram da shi ne ya nuna inda ya binne ta, kuma aka tono ta aka samu gawarta, wanda ban so aka nuna gawarta ba. Gawa tsiraici ce, dan adam yana jin kunyar a ga tsiraicinsa bayan mutuwa kamar yadda yake jin kunyar a ga tsiraicinsa sanda yake raye. Hoton ba shi da daɗin gani, da haka ba za mu sanya muku bidiyon gawarta da suka sanya ba. Wannan tsinannen yaro me yasa ya wannan aika-aika? A cewarsa ya yi garkuwa ne da wani yaro ƙarami. To ita yarinyar ta gani, shi yasa kashe ta dan kada ta tona masa asiri. To bayan ga haka akwai wata gaba da ya kamata a ce mun yi sharhi a kai. To amma kafin mu fara cewa wani abu na ƙarin bayani akan abun, bari mu kalli bidiyon, daga bisani sai mu yi sharhin mu da ta'liqin mu akan wannan mugun abu da ya faru.
Ga dai mahaifin, za ku ji daga bakinsa me ya faru a lokacin. To baba, barka da zuwa.
Yawwa.
Ba mu labari a taƙaice, me ya faru ne da Siyama?
A taƙaice, Siyama sai ɗauka ya je kai ta kango. Ya wannan ya ce ya zai sai fanke, daga siyan fanke ya shaƙe ta, ya ɗaure mata baki, da ya ɗaure mata baki ya rufe mata fuska, shine ya yanka ta. Da ya bacin ya yanka ta ya binne ta, sai ya gudu, yake cewa sai mun bashi naira miliyan 1. Shine daga ƙarshe da ciniki dai muka kare a 400,000. Da muka kare a 400,000 za mu tura masa, sai na je na kai report. Daga can Tofa sai suka tura mu nan Bompai. Da ƙoƙarin kwamishina, da ƙoƙarin 'yan sanda mu, da ƙoƙarin anti-kidnapping, Allah ya saka muku da alheri. Allah ya saka muku. Allah ya saka muku da alheri. Wannan abu da kuka samu gudunmuwa, Allah ya saka da alheri.
Ya haƙuri baba, dama ka san shi ne?
Dan abokina ne, dan abokina ne, kuma babarsa ba ta da wacce ta wuce uwar yarinyar.
Ya ka ji da kaga an ce shi ne kuma ka ji abin da ya faɗa da bakinsa?
Alhamdulillah, Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa, Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa. Abin da ya dace, abin da ya kuma ku yi masa.
Wannan yaron da ya fara ɗauka na farko, shi kuma nawa ya nema, sannan kuma ya aka yi?
Shi kuma wannan yaro miliyan 2 ya nema. Da ya nemi miliyan 2, da daddare bugo mu ya ce wallahi ba zai haƙura ba, sai an bashi wani abu, ba zai dawo da yaron nan ba. In muka ce to ya bari da safe zuwa ƙarfe 9 za mu faɗa. Muka daga miliyan 2 muka da dubu ɗari biyar za bai.
A ina kuka samo shi?
A Dawanau wata primary ya kai shi akan Amin, amin.
Ubangiji Allah ya jikanta da rahama. Shi kuma wannan Allah ya raya shi.
Amin.
To alhamdulillahi, gashi wanda shi ma kuma wato za ku ji daga bakinsa, ku karɓi kayayyakin hannunsa. To kallo ni nan, kai mun magana da ƙarfi. Me sunanka?
Awwal Abdulrashid.
A da ƙarfi mana.
Awwal Abdulrashid.
Shekarunka nawa?
21.
A ina kake da zama?
A Tofa.
Na'am?
A Tofa.
To ba mu labari, ga ka a hedikwatar 'yan sanda Bompai, me kai a kawo ka?
Kisan kai ne.
Na'am?
Kisan kai ne.
Ba mu labarin yadda kai kisan kan.
Da fara na kira Siyama da zan sai fanke. Da na kira zan sai fanke.
Da ƙarfi.
Na kira Siyama da zan sai fanke. Da na kira ta zan sai fanke ne, nace ta shiga cikin gidan nan. Ina zuwa zan zo in saya ciki, aiki nake a ciki. Sai ta shigo, da ta shigo shine na nace ta zuba mun naira 100. Bayan ta zuba mun 100 ne nace ba ta kuɗi, nake cewa bayan je gida mu fito. Ina zagaya ta bayan ta shi na shaƙe ta. Da na shaƙe ta sai ta je ƙasa, sai na yanka ta a gurin.
Da me ka yanka ta?
Da wuƙa ce.
Ina wuƙar take?
Har can.
Na'am? To ya kai bayan ka yanka ta?
Binne ta ne.
Na'am?
Binne ta ne.
A ina ka binne?
A cikin gida.
Wani irin gida ne?
Kango ne.
Da me ka binne ta?
Da fatanya ce.
Ina take?
A ta can.
Ta waye fatanyar?
Ta gidan mace, amfani muke ta gona.
To kafin ka kashe ita Siyama, me kai a baya kuma?
A baya na ɗauke wani yaro ɗan lungu.
Eh?
A baya na ɗauke wani yaro ɗan lungu mai sunan Muttaka.
Ina yake?
A yi can.
Nawa kace a baka?
Dubu miliyan 2 muka da su.
To ita me yasa ka kashe ta?
Saboda ta gane.
Mm?
Saboda ta gane.
Shi yasa ka kashe ta?
Eh.
Akwai alamun bakin nan naka kamar kana shaye-shaye. Me da me kake sha?
Ya siro kawai nake sha.
Me syrup?
Shi na maganin nan na kwalba.
Me yake sawa?
Yana sa in na sha zan ina iya aikata komai in na sha shi.
Na?
In na sha shi ina iya aikata komai.
Za ka iya aikata komai.
Eh.
To ranar da me da me ka sha kafin ka kashe ta?
Iya shi kaɗai na sha.
Na?
Iya shi kaɗai na sha.
To kai ya kake ji a ranka? Ya kuke da wannan bawan Allah da ka ji yayi bayani?
Babana ne.
Eh?
Babana ne.
Na?
Babana ne.
Babanka ne.
Eh.
To kai ya kake ganin laifin da kake kai yanzu?
Ni ma kawai a kashe ni.
Eh?
Ni ma kawai a kashe ni.
Saboda me?
So a hukuncin Ƙur'ani duk wanda ya kashe a kashe shi.
A kashe ka.
Eh.
To alhamdulillahi, kamar yadda kuka ji ya faɗa, yanzu haka dai zan ce kusan wato bincike akan wannan lamari ya kammala. Muna godiya ga al'ummar jihar Kano gaba ɗaya. Addu'a da kuke mana, fatan alkai da kuke mana a kowane lokaci, a cikin ikon Allah maɗaukakin sarki muna kaiwa ga nasara. Ko shakka babu, ba abin da za mu iya biyan ku da shi. Muna fata za ku ci gaba da mana addu'a, sannan kuma ku ci gaba da taimakawa rundunar 'yan sanda wato ta ƙasa reshen jihar Kano da ma ta ƙasa wato gaba ɗaya, don ganin cewa an tsarkake wato al'umma daga irin waɗannan ɓata gari. Mun gode, mun gode, mun gode. Da zaran yanzu zan ce binciken ma ya kammala, za a gurfanar da shi a gaban kotu wato kamar yadda doka ta tanada. Wai aka ce wannan ya kamata muna nuna muku ne domin kuna hankalta, sannan kuma kuna kiyayewa, sannan kuna ɗaukar darasi da dama. Na san akwai darasi da dama da kuka ji. Mun gode, mun gode, mun gode.
To, Allah Ubangiji ka tsare mu daga mugun ji da mugun gani, ya Ubangiji kai mana maganin fitintunin zamani. To idan muka duba wannan batu da kyau mu tsaya mu nazari. Manyan abubuwan da ya kamata mu nazari akan su cikin wannan abubuwa su ne kamar haka. Na ɗaya, illar shaye-shaye. Shaye-shaye suna sa ɗan adam ya ƙwaƙwalwarsa ta birkice, ya aikata kowane irin laifi ba tare da ya ji tsoron me zai biyo baya ba. Idan muka duba za mu ga shine ma hikimar da ta sa addinin Musulunci ya hana shan giya. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin a haramta shan giya sun sha giya ta yi wasa da hankalinsu. An zo za a yi sallah, wani ya rero wasu waƙoƙi na jahiliya da suke suka ga wata ƙabila, wani cikin 'yan ƙabilar ya ɗaga hannu ya noshe shi a hanci, faɗa ya ɓarke a tsakaninsu. Dalilin da ya sa ma ƙarshe aka haramta giya kenan a cikin addinin Musulunci. Masu magana da ke cewa al-khamru ummul khaba'ith, duk da sun jingina ta ga hadisin Annabi, amma magana rajiha maganar wani ne daga cikin magabata, magana ce ta hikima cewa al-khamru ummul khaba'ith, giya ita ce tushen kowane irin sharri. Duk wata ɓanna da dukkan wani sharri yana tattare da giya. To ita wannan giya din bata takaita cikin abin da za a dura a kwalba a ce giya ba ne. A ai zamanin Annabi ma giyar da ake sha ba kwalba ake zuba ta ba. Dukkan wani abu na maye da zai iya birkita ƙwaƙwalwa, wannan abin sunansa giya. Sawa'un ganye ne, ruwa ne, ƙasa ce, kai ko da kwata ce da wasu suke shaƙa, ko masu shan kashin kadangare, daga dai cikin waɗanda suke yin ayyukan maye su sun san nau'in abubuwan da suke amfani da su jiya da yau. To duka waɗannan abubuwan sunan su giya. Duk mai shan su ya shiga cikin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, la yadkhulul jannata mu'minun bil khamr. Mashayin giya ba zai shiga aljanna madawwami a shan giya, ma'ana wanda bai tuba ba, duk sun shiga ciki. Da haka maye illa ne. Sannan za mu gane makircin maƙiyanmu waɗanda suke shigo da ƙwaya ƙasar nan. Kwana-kwanan nan mun ga an kama dilan ƙwaya wanda aka kama su, wasu manya-manyan diloli ne sun shigo da ƙwaya ta miliyoyin kuɗi, biliyoyin kuɗi. Kuma waɗannan mutanen ƙabilu ne, ba Hausawa ba ne. Da yawa waɗannan mutane in sun sai ƙwaya suna da fatar yankuna irin su Kano ne. Jihar Kano ita ce jiha mafi girma da ake shan ƙwaya a arewacin Najeriya. Kuma wannan masharrancin guri Sabon Gari nan ne tushen su. To amma abin ban haushi, a lokacin da hukumar Hizba ta je wani kame a Sabon Gari, wai wasu wawayen matasa sai suka riƙa gaba da ita Hizba din. Kuma kame ta je ta kama 'yan giya akan abin da suke na siyar da giya a wannan guri. To hukuma duk wani mataki da za ta ɗauka na faɗa da shan ƙwaya ko kama 'yan ƙwaya aikin banza ne, matuƙar hukuma ba ta ɗauki matakin fille kai da duk wanda aka samu yana safarar ƙwayoyi ba. Duk gurin da aka samu ana cinikin ƙwaya a gun, a haramta gurin mamana. Dole ne sai an yi rayuwa a wajen. Gidajen giya, gidajen matan banza, duk hukuma ta yi ƙoƙarin rufe su, duk da yake ta ɗauko hanya domin matakan da ake ɗauka ana rage ɓarna za a kai ga an yi haka. To da haka za mu gane irin illar da maƙiyanmu suke mana. Inyamurai, musamman ƙabilar Inyamurai ɗin, har da wasu Yarbawa, amma dai Inyamurai su aka fi kamawa, inda wani Ibo da yake bi na ya gafarce ne, su aka fi kamawa da laifin safarar miyagun ƙwayoyi a ƙasar nan. Kuma babu inda suke shigar da ita irin arewacin Najeriya. Babban abin da zai tabbatar ma da cewa mutanen nan kwangila suke ɗaukowa, za ka samu ƙwayan nan ana sai da ita a farashi mai sauƙi.
Ƙwaya ce da ake yawo da ita, za ka ganta ba wani tsada gare ta ba, dan ta arha yara kullun ƙara sauƙaƙe kuɗin ta ake a lalata mutane. Shi yasa idan ka zo jihar Kano kullun 'yan shaye-shaye ƙaruwa suke. A kaf ɗin arewacin Najeriya babu wata jiha da kullun 'yan shaye-shayen take ƙaruwa irin jihar Kano. A jihar Kano ne zaka je ka tadda samari majalisa ɗaya gaba ɗayansu 'yan ganye ne, ba wani na kirki a cikinsu. To ire-iren waɗannan samarin a wani lokacin ba bai dace a riƙa ƙin su, ana zagin su ko ana tsine musu ba. Abu uku za a yi: na ɗaya, a musu nasiha; na biyu, a musu addu'a; na uku, abu matakan da za a raba su da wannan shaye-shaye. Domin yaudaran maƙiya ce aka sauƙaƙe musu kuɗinta, aka ruɗe su, aka cusa su ciki. Domin ƴaƴayenmu ne, ƙarshe idan sun lalace ɓarnarsu tana dawa kanmu. Inda society duk ko ina za mu je da masu kuɗin unguwa, duk wani dai mai faɗa a ji, a riƙa yin meeting kamar yadda ake taimakon marayu, a koma taimakon 'yan shaye-shaye. Domin da yawansu wasu talauci ke sa su su rashin aikin yi. A riƙa meeting na musamman, yaranmu da ke shaye-shaye a riƙa zama da su duk ko da a duk wata sau ɗaya ne, a yi musu wa'azi, sana ɗauko su 'yan kuɗaɗe a ba su, a ja su a jika daidai ƙarfin wasu masu ƙarfi, a sama musu aikin yi. Wataƙila wannan zai rage ɓanna. A sama musu aikin yi, a ɗauki nauyin karatunsu. Allah Ubangiji ya kyauta. Abu na biyu da za mu ɗauka a cikin wannan labari shine ita kanta talla ba abu ne da ake so. Ka bar ƴarka ta riƙa yawo, je ka nan je ka can. Da yawa 'yan tallan nan za ka samu ba wannan mu ce kaɗai matsalar da barazanar da suke fuskanta ba. Wani lokacin sukan fuskanci barazana ma ta lalatawa. Irin masu aikin gini, tunda za ka ga galibi suna bin kangwaye suna kai talla, musamman sababbin gurare. Irin wannan za ka ga wata yarinya a ce an kama wani mai gini ya mata fyaɗe ko wani abu makamancin wannan. To kaga kenan dole iyaye su sa ido. A kwanakin baya akwai yarinya da mu ɗin nan, ni da wani ɗan uwa, muka taka muka je muka samu mahaifinta. Da zarar gari ya waye an ɗora mata tallakwai, rana tallakwai, yamma tallakwai. Ta je waccan majalisar maza ɗin, ta tafi waccan majalisa, kuma yarinya ƙarama wacce bata wuce matakin firamare ba. Muka taka muka yi wa mahaifinta nasiha akan a sa ta a makaranta, kuma muka nuna masa lalacewar zamani, abin da zai iya bayuwa ga wani abu. Sai ya nuna mana yaji, amma daga baya sai yarinyar nan sai aka muka ga ta dawo ta ci gaba da wannan yawace yawace. Kaga mu iya abin da za mu iya yi kenan. To magana ta gaskiya, su kansu iyaye dole su ji tsoron Allah. Ƴaƴan nan amana ne Allah ya danka a wuyanku, ku daina barin su sakaka suna yawo. Duk da mun san wannan azalce ta faɗa mata, shi kuma tsautsayi in ya zo, ko ba tallar take ba, ko a hanyar makaranta ne, zai iya yaudarar ta. To amma dai galiban irin waɗannan sun fi cin nasara ga wanda yake ɗauke da wani abu wanda za su iya kiran shi cikin wannan kango ta dalilin wannan abu. Amma wanda ba talla take ba, to a na me zai kira ta wannan gurin? Sannan zan so in ja hankalin iyaye a nan da cewar yana da kyau ku riƙa zama da ƴaƴayenku, ku riƙa nuna musu ko da sun san mutum kada ya kira su su ji. Kai da ka bar ƴarka take talla, to ka nuna mata kar ta shiga wani guri. Duk wanda zai sai abin ta siya a waje. Idan mace ce ta kira ta cikin gida ta tabbatar ba matsala, to shine. Amma in dai ba wannan ba, duk wanda zai sayi abin ƴarka ka nuna mata, to ko ke ki nuna wa ƴarki kar ki shiga cikin wani guri, musamman in namiji ne ya kira ki. Duk wanda zai siya, siya a waje. In ma cikin gida ne aka kira, in son samu ne ta tsaya a ƙofar gida ta zura kayan abin nan. Amma shiga gidan ma, matan ma ana haɗa baki da su a iya kashe mutum ko ai wani abu, tun daga yanda duniyar ta zama. To don haka ku nuna wa ƴaƴanku, in ƴarka makaranta ta tafi, in aiken ta kai, ka ce mata kada wani ya kira ki kije. Ko ɗa ne namiji yaro, ku nuna musu kada a kira ku kuje. Duk wanda ya kira ku, ku ce aiken ku aka yi an ce ka ku tsaya. Wani ma ku ban in wanda kuka sani ne, ku ce yaron a nuna masa cewa ya ce aiken mu aka yi an ce kan mu tsaya. Idan kuma wanda ba su sani ba ne, a nuna musu ko kula mutum kada su yi. Wannan shine zaman lafiya, tunda haka duniyar ta koma. Allah Ubangiji ya kyauta. Haka kuma daga cikin abin da za mu iya ɗauka a cikin wannan labarin shine abin da shi Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a, yawa wannan mutum tambaya. Kana shaye-shaye? Yace yana yi. Me kake sha kaza? In ka sha me take sa ka? Yace yana iya aikata komai. Wannan haka halin ma yake. Amma babban abin da muke so hukuma ta lura da shi, ba zai yiwu mutum ya kisan kai a fake da cewa ya sha kayan maye a zo ƙarshe a riƙa wasa da shari'a ba. Su 'yan sanda sun gama nasu, kuma tambayoyi da suka sun yi ne bisa dokokin aikinsu don su nuna mutane abin da yake gaskiya. Don su bayyana ɗin ma bai zama dole ba, amma suna yi ne don maslahar al'umma, mutane su ga irin ɓannar da yadda ake cutar da 'ya'yayensu don su kiyaye. To amma ko da kes ya kai ga kotu, bai kamata hukuma ta ƙyale irin waɗannan ba a fake da cewa ya sha kayan maye ne ba hayyacin sai ba. Kamata a kauda masa, a kauda shi daga ban ƙasa. Yana da kyau hukuma in ta kama wanda ya kisan kai, sawa'un a hayyacinsa ya ko ba a hayyacinsa ba, a kauda shi. To balle wannan babu ma maganar a ce wai ba a hayyacinsa ba.
Domin ya aka yake neman kuɗin fansa? Yanzu gashi yana faɗin cewa ya nemi a bashi miliyan 2, an rage, har rage ake aka riƙa ciniki. Ai ya san kuɗi, me yasa harkar mayan tasa bata nuna masa ya kama kuɗi cinna musu wuta ba? Me yasa harkar mayan nasa bata nuna masa ya kama kaninsa ya masa ba in gaske ne? Haka ba za a dogara da cewa mai shaye-shaye ba ne, dole a zartar masa da hukuncin kisa. Kuma hukuma ta sani cewa ƙin kashe wanda ya kashe rai a fili jama'a ta san an kashe shi yana cikin manyan abubuwan da suka janyo waɗannan abubuwan da ke faruwa. Yanzu hatta waɗanda suka kashe ɗan gidan na Allah, Ibnu na Allah da ake faɗi. Kaga ɗan gidan Ibnu na Allah wannan sanata ne, to wannan ɗin har zuwa yau mun ji dai an kama su, amma ba mu ji an ce gashi an zo an yi bikin harbe su ba. Wannan duk duniya ƙasa tana zama lafiya ne idan ana harbe wanda suke yin kisan kai. Matuƙar ba za a harbe wanda ya kisan kai akan lokaci ba, ko kuma ko da za a kashe shi za a je a ɗaure shi ya samu shekaru 20, 30, 40, sai ya tsufa sai wata gwamnati ta zo ta fito da shi a ce an yafe. Wani kuma a ce an ma kashe shi amma ta wata hanya ɓoyayya da ba a sani ba. Wannan ba zai zama maslaha ba. Shari'a ba ta yi amfani ba. Amfanin shari'a a yi ta a bainar jama'a don waɗannan ɗin su zama izina ga ire-irensu. Shi yasa addinin musulunci ya nuna mana in an kama mazinata, mai Allah ya ce? Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khudhukum bihima ra'afatun fi dinillah in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Kaga Ubangiji ya nuna cewa a fili za a yi, masu kallon ma kuma aka ce a tattaro mu'minai su zo su gani. Kuma ya ce ma in ba a yi hakan ba ba a da imani. Ya ce me? Wala ta'khudhukum bihima ra'afatun fi dinillahi in kuntum tu'minun. Kenan in ma ka tausaya baka yi ba, ko kuma kai da ake yi ka zo kallo ka ji tausayin su to, ko kuma afwan masu zartarwa din suka ji tausayi wajen zartarwa, Allah ce ba su da imani. Haka yana da kyau a ce a riƙa ɗaukar mataki akan masu zub da jini. Muna roƙon Allah ya mana maganin wannan fitina, amma abin ya munana sosai. Abin nan yana cikin mafi munin abubuwan da suka faru a farkon wannan shekara. Muna roƙon Allah ya mana maganin su, kada Allah ya ƙara maimaita mana su. Ya Ubangiji, kai mana maganin kashe-kashe a cikin al'ummarmu. Ya Ubangiji, ka kawo mana ƙarshen zub da jini a cikin al'ummarmu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.